الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri da ke zuwa muku daga tashar Afirka TV 3, wanda a cikin shi muke karatun littafin Ahkamun Tahummul Muslim, ma'ana wasu hukunce-hukunci da suke da mahimmanci ga kowane musulmi ya san su, wanda wannan littafi yake cikin wato wannan ɗan ƙaramin littafi na Tafsir al-Ushr al-Akhir. Kamar yadda ya gabata a cikin jerin shirye-shiryen da suka wuce, mun ɗauko a magana ne akan jerin wasu tambayoyi muhimmai da ya kamata a ce kowane musulmi ya san amsarsu. Mun tsaya akan tambaya ta 31, don haka akan ta za mu tashi a yau. A wannan tambaya Malai ce: hal nubalighu fi madhin rasuli sallallahu alaihi wasallam an alqadri alladhi a'tahu Allahu iyyah? Shin ya halatta mu wuce gona da iri wurin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi na matsayi? Ya halatta mai haka da sunan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da sunan girmama shi? Amsan wannan tambaya shine babu shakka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugabanmu, kuma shine jagoranmu, shine mafificin halittu baki ɗaya, shine mafi falala cikin annabawa baki ɗaya. Amma sai dai hakan baya halasta a wuce gona da iri wurin yaban shi ta yadda za a kai shi matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala bai kai shi ba, kamar yadda Nasara suka wuce da gona da iri wurin girmama Annabi Isa alaihi salam, suka ba shi matsayin Allah. Wannan kuskure ne mai girma, domin da haka suka kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi yayi hani, ya hana mu wuce gona da iri wurin yabansa, kamar yadda Nasara suka wuce gona da iri wurin girmama Annabi Musa da yabansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa: la tatruni kama atratin nasara ibn Maryam, innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Manzon Allah sallallahu yake cewa kada ku ɗaukaka ni, ku wuce gona da iri wurin yabona da girmama ni, kamar yadda Nasara suka wuce gona da iri akan Annabi Isa alaihi salam. Ya ce ni bawa ne, ku ce bawan Allah kuma manzan Allah, domin wannan shine matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ajiye shi. Bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Don haka baya halatta mutum ya bawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata sifa daga cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala, ko ya ainihin kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga wani matsayi wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake banta da shi. Idan yi haka da sunan yabo ga manzon Allah, to ba yabansa yayi ba, hasali ma ya ci zarafinsa ne, domin manzon Allah sallam ya yi hani akan hakan. Shi yasa abinda wasu daga cikin masu da'awar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke yi na bashi wasu sifofi na wato allantaka, ko kuma wasu sifofi da Allah ta'ala ne kaɗai ya siffantu da su, wannan Allah hakika suna muzanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, kuma bijire masa ne hakan da suke yi, domin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu shine mu tsaya a inda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaye da shi, kada mu wuce gona da iri wurin yabansa. Wannan shine hakikanin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mutum ya tsayar da shi a matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsaye da shi. Shi yasa a wurare da dama za mu ga idan Allah ta'ala zai kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan sifofi guda biyu yake amfani, sifar bawan Allah ko sifar manzon Allah. Wani lokaci ya ce ya ayyuhar rasulu, wani lokaci ya kira shi da Abdullah. Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada. Alhamdulillahi alladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid, subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Sai Allah ta'ala ya riƙa kiran shi da abd abd. A wani wurin kuma da ya kira shi ma da sunan shi sai ya kira shi da manzo, Muhammadun Rasulullah, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, haka zaka ji ana kiran shi. Babu inda Allah ta'ala ya siffanta shi da wata sifa da ta wuce wannan, domin wannan shine hakikanin matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Akwai wani matsayi a duniya da ya kai matsayin manzon Allah? Babu shi. Don haka idan kai ƙoƙarin wuce wannan matsayin, to ka keta haddin shari'a, ka keta haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Don haka a taƙaice wannan ita ce amsar wannan tambaya ta 31. Za mu tsallaka zuwa tambaya ta gaba ta 32. Malam ya ce hal Ahlul kitabi mu'minun? Shin ma'abota littafi Yahudu da Nasara kenan, shin muminai ne? Domin so da yawa wasu daga cikin mutane suna samun ruɗani, sai su riƙa tunanin to ai Yahudawa da Nasara su ma addini suke da shi kamar yadda muke da addini, suna da littafi kamar yadda muke da littafi, don haka kenan dukkan su kowa addinin gaskiya yake kenan, kowa ya nashi, dan me za a matsa a ce sai sun bar nasu sun dawo namu? To Allah hakika wannan kuskuren fahimta ne. Yahudu da Nasara da ma mabiya sauran addinai dukkan su kafirai ne, ko da ko suna bin wani addini wanda asalin shi addini ne ingantacce. Kamar Yahudawa tabbas asalin addinin su addinin Annabi Musa addini ne ingantacce. Haka Nasara su ma asalin addinin Annabi Isa da suke da'awar shi suke kai addini ne ingantacce. To amma bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabtaka, shikenan addinin musulunci ya shafe dukkan addinai. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ya bayyana cewa wallahi la yu'minu bi la yasma'u bi yahudiyyin wala nasrani min hadhihi al-umma thumma la yu'minu bi illa dakhala an-nar. Manzo Allah yake cewa na rantse da wanda raina ke hannunsa, babu wani ba Yahudi ko ba Nasari da zai ji labari na a wannan al'umma kuma ya ƙi yin imani da ni face ya shiga wuta. Saboda manzon Allah sallallahu Allah ya aiko shi ne zuwa ga mutanen duniya baki ɗaya, saɓanin sauran annabawan da suka gabata. Kowane annabi Allah yana aiko shi ne zuwa ga mutanen shi su kaɗai, amma shi manzon Allah sallama saƙon shi saƙo ne ga mutanen duniya baki ɗaya. Shi yasa a wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi aw wallazi nafsi biyadihi law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'i. Yace na rantse da wanda raina ke hannunsa, da a ce Annabi Musa alaihi salam yana da rai to ba shi da makawa sai dai ya bi ni, domin manzon Allah sallama ya shafe dukkan addinan da suka gabata bayan aiko shi. Don haka Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓi wani addini ba sai addinin musulunci. Allah ta'ala yake cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya biɗi wani addini wanda ba addinin musulunci ba ya riƙe shi a matsayin addini, to ya sani cewa Allah ta'ala ba zai karɓi wannan addinin daga wurin shi ba, kuma a ranar alkiyama zai kasance cikin masu hasara. Don haka Yahudawa da Nasara abin da suke kai na da'awa, da'awa ce batila, da'awa ce ta ƙarya, domin addinin Allah, addinin musulunci addini guda ɗaya ne. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda Allah ya aiko shi shikenan Alƙur'ani ya shafe duka sauran littattafan da suka gabata. Shi yasa Alƙur'ani Allah subhanahu ta'ala ya siffanta shi da cewa mai gaskata littafan da suka gabace shi ne, sannan kuma mai shafe hukuncin da suka zo da shi ne, muhaiminan alaihi, haka Allah ta'ala ya siffanta Alƙur'ani. Da haka Alƙur'ani ya shafe duka waɗannan littattafan da su waɗancan al'ummu Suke da'awar cewa suna riko da su. Don haka wannan tunani da wasu daga cikin mutane suke yi kuskure ne. Yahudu da Nasara matuƙar ba su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to suna ƙarƙashin wato hatsari mai girma, domin in suka mutu haka ba su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, makomarsu wutar jahannama ce, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haka. Kuma banda wannan, addinan nasu ai ba sa kan asalin ingancin da suke kai a zamanin da annabawan da suka zo da addinin suke, domin sun canja littattafan nasu, sun yi ƙare-ƙare a ciki, sun yi rage-rage a cikinsu. Don haka ba haƙiƙanin addinin da annabawan nasu suka zo da shi suke yi ba. Shi yasa inda a ce za su koma hatta ma shi kanshi a cikin su kansu a cikin littattafan nasu da suke riƙe da su din, za ka samu har yanzu duk da ƙare-ƙaren da suka yi da rage-ragen da suka yi, akwai wurare da dama da ake ishara zuwa ga aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan a taƙaice shine amsar wannan tambaya ta ainihin wato 32. Za mu tsallaka zuwa ga tambaya ta gaba ta 33. Ya ce, hal ya juzu zulmal kafir? Shin ya halatta musulmi ya zalunci kafiri? Saboda wani lokaci wasu mutane suna tunanin cewa ai kafiri a yaushe jinin shi da dukiyar shi ya halatta, don haka idan suka zalunce shi ko suka ci wani haƙƙi nashi, kamar sun ci banza kenan, domin asali kafiri ba shi da wata hurma. To abin da ya kamata mu sani shine adalci wajibi ne a cikin addininmu na musulunci. Shi yasa Allah ta'ala a cikin Alkur'ani yake cewa inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa yanha, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Allah ta'ala ya yi umarni, yana umarni da adalci kuma yana hani daga zalunci da kuma ta'addanci. Allah ta'ala bai da zalunci ba. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa a cikin hadisi al-qudsi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake rawaitowa da Ubangiji subhanahu wata'ala, Allah ta'ala yana cewa inni haramtu zulma ala nafsi, lallai na haramta zalunci a kaina, waja'altuhu bainakum muharrama, kuma na sanya shi abin haramtawa a tsakaninku, na haramta zalunci kuma a tsakaninku, bai halatta wani cikinku ya zalunci wani ba. Allah ta'ala ya ce fala tazalamu, kada ku yi zalunci a tsakaninku. Don haka duk wanda ya zalunci wani, sawa'un musulmi ne ka zalunta ko kafiri, to Allah ta'ala sai ya kwatan mishi haƙƙin shi ran tashin alƙiyama. Kai hatta dabbobi ma a tsakaninsu Allah ta'ala sai ya yi hisabi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi yake cewa la tu'addunna al-huquqa ila ahliha, lallai tabbas za ku mai da haƙƙoƙi zuwa ga ma'abotansu. Ran tashin alkiyama Allah ta'ala zai hisabi, duk wani mai haƙƙi akan wani sai ya biya shi, sai Allah ya kwatan mai wannan haƙƙin ya biya shi kayan shi. Manzo Allah sallam ya ce hatta yuqtassa min ash-shatil jalha min ash-shatil qarna, har sai Allah ta'ala ya yi kisasi tsakanin tinkiya ko akuya wadda take da ƙaho wadda ta tunkuyi wata 'yar uwarta wadda ba ta da ƙaho, sai Allah ya musu hisabi, ya musu kisasi a tsakaninsu. To idan har kisasi zai kasance tsakanin dabbobi, me kake tunani tsakanin mutane? Don haka babu wani dalili na shari'a da ya halatta maka ka zalunci wani mutum saboda shi kafiri ne. To idan kai haka, ta ya za a yi kafirin su yadda da addinin mu na musulunci su shiga? Za su riƙa ganin cewa addini ne kenan da yake halatta zalunci. Don haka wannan zai sa su ki shiga addinin, domin duk addinin da yake halatta zalunci ba addinin da ya kamata a bi shi ba ne. Don haka addinin musulunci bai yadda da zalunci ba, bai yadda ka zalunci kowa ba. Kuma duk wanda ya zalunci wani, ranar tashin alkiyama sai Allah ya amsan masa haƙƙinsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya tambayi sahabban shi ya ce, kun san ko wane ne muflis? Atadruna manil muflis? Kun san ko wane ne fallasashe? Sahabbai suka ce a fallasashe shine wanda yake la dirham lahu wala dinar, shine wanda ba shi da kuɗi, ba shi da dinari, ba shi da dirhami, ba shi da naira, ba shi da dala, talaka ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal muflisa min ummati man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakah. Shine mutumin da zai zo ranar tashin alkiyama cikin al'ummata, yayi sallah, yayi azumi, yayi zakka, yayi ayyukan alkhairi masu yawa, sai dai matsalar shi qad shatama hadha Wa qadhafa hadha wa akala min mali hadha wa safaka dama hadha. Sai dai a duniya ya zagi wancan, ya ci mutuncin wancan, ya yi ma wancan ƙazafi, ya zubar da jinin wancan. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce fa yu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanati. Sai a ɗauko ladan shi a bawa wannan, a bawa wannan, har sai idan ladan ya ƙare. Fa idza faniyat hasanatuhu aw fa in faniyat hasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi ukhidha min khatayahum fa turihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Manzo Allah ya ce idan ladan nashi ya ƙare kafin a gama biyan mutane, sai a koma ana ɗibo zunubin mutanen da ya zalunta ana lafta mai, har sai zunubi ya mashi katutu, daga nan sai a jefa shi cikin wutar jahannama, wal iyadu billah. Allah ta'ala ya tsare mu. Don haka wannan ita ce akibar zalunci. Allah baya yafi haƙƙin mutane a tsakaninsu. Idan zunubi ka aikata tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala, ka tuba ka nemi gafarar Allah, Allah zai gafarta maka. Amma duk abin da yake haƙƙi ne na mutane in ka ci a bisa zalunci, to ka sani cewa sai Allah ta'ala ya maka hisabi da waɗannan mutanen da ka zalunta, ka biya su haƙƙin su ranar gobe kiyama. Don haka sai mutum ya makan shi karatun ta natsu. Allah ta'ala ya kiyaye mu, ya tsere mu daga faɗawa cikin zalunci. Sai tambaya ta gaba, tambaya ta 34, malam ya ce mal bid'a, menene bid'a? Kalmar bid'a kalma ce da na san da yawa daga cikin mutane sun santa, kuma la'alla za su so su san ma'anarta. Bid'a abin da ake nufi da ita shine abin da aka ƙirƙira a cikin addini wanda ba shi da asali, ba shi da wani dalili a cikin shari'a. Kamar yadda al-Imam Shatibi yake ta'arifinta, yake cewa tariqatun fid dini muhtara'a, wata hanya ce da aka ƙirƙiro ta cikin addini, tudahi ash-shar'iyya, tana kama da hanya ta shari'a amma ba hanya bace ta shari'a. Yuqsadu bis-suluki alaiha al-mubalaghatu fi at-ta'abbudi lillahi ta'ala. Waɗanda suke kama wannan hanyar suna nufin wato kaiwa makura wurin bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Su suna yi ne da niyyar ibada, amma kuma sun kauce hanya. Wannan ita ce bid'a, ƙirƙiran abin da babu shi a cikin addini a mai da shi addini. Don haka a bid'a ba ainihin wato bid'a ta lugha ake nufi ba a addini, ana nufin bid'a ta shari'a. Don haka duk abin da yake ba addini ba, bid'a ba ta shiga cikin shi. Bid'a tana shiga al'amura ne na addini. Don wani lokaci wasu idan aka musu inkarin wata bid'a da suke aikatawa, sai su riƙa kafa hujja da wasu abubuwa da mutane suke yi na rayuwa ta duniya yau da kullum. Sai ce maka to yanzu kai wannan hular da ka sa, manzon Allah ya sa irin ta? Ko ya ce wannan rigar da ka sa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa irin ta ne da kake sawa? Masallaci da kuke shimfiɗa carpet, da kasuwa da kuke ginawa, da tsarin gine-ginen ku da kuke rayuwa a ciki, a irin shi manzon Allah ya rayu? To Allah gafarta malam, wannan ai ba addini ba ne. Shi su waɗannan al'amura ne na rayuwa ta duniya na yau da kullum, wanda kowace al'umma da irin nasu. Shi yasa zamani yana tafiya, al'adu suna canjawa. Shi yasa yanzu irin tufafin da aka sa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba lalle ba ne ya zama irin su aka ci gaba da sawa a zamanin tabi'ai. Haka a zamanin atba'ut tabi'in ba lalle ba ne ya zama irin tufafin da ake sa a zamanin tabi'ai nafsin irin su ake sa, ko irin al'adun da ake kai. Zamani yana tafiya, al'amura suna canjawa. Amma addini fa, addinin da aka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin shi ne dai ake yi a zamanin tabi'ai, irin shi ne ake a zamanin atba'ut tabi'in, irin shi ake yi har rana ita yau. Matuƙar mutum yana so ya addini ingantacce, to sai ya irin addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata. Shi yasa al-Imam Malik alaihi rahmatullah yake cewa la yuslihu hadhihi al-umma, la yuslihu akhir hadhihi al-umma illa ma saluha bihi awwaluha. Babu wani abu da yake gyara wannan al'umma addininta sai abin da ya gyara mutanen farko. Shi yasa al-Imam Malik yake yawan in aka tambaye shi akan abu, in ya zama ba shi da wani dalili kai tsaye, sai ce ban ga ana aikata, ban san cewa ana aikata wannan abun a zamanin farko ba. Saboda me? Saboda zamanin farko shine zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi. Duk abin da ake za a aikata addini, matuƙar abu ne da ba a aikata shi a wannan zamani ba, to ya zama bid'a. Matukar babu dalili Da ya tabbatar da shi, manzon Allah bai aikata shi ba, sahabbai ba su aikata shi ba, to wannan abu ya zama biɗa. Don haka al'amura na rayuwa ta yau da kullun da al'adu, wannan ba a kiransu biɗa. Biɗa in ana maganar ta, ana maganan al'amura ne na addini zalla. Allah ta'ala ya samu dace. Sai tambaya ta gaba, malam ya ce: hal fi dini bid'atun hasanatun wa bid'atun sayyi'a? Shin a cikin addini akwai wata biɗa mai kyau, akwai kuma biɗa mara kyau? Domin wani lokaci wasu idan ka musu inkarin wani abu da suke aikatawa na biɗa, sai su ce to ai ko ma biɗan ne, wannan abu ne mai kyau, ai zikiri muke yi, ai tasbihi muke yi, ai salati ne muke yi, ya za ka ce abu mara kyau muke? Mutumin da yake zikiri sai ka ce yana biɗa? To ai ba a nan gizo ke saƙa ba. Inda gizo ke saƙa shine, waye umarce ka da kai irin wannan salatin da kake yi? Waye umarce ka kai irin wannan zikirin da kake yi? Domin shi addini ba da ka ake yin shi ba. Al'amura na addini an gina su ne akan tauƙif, ma'ana yadda aka naƙalto, yadda aka ce ka yi, haka ya kamata ka yi. Shi yasa wata rana al'imamu Malik ya ga wani mutum yana sallah cikin lokutan da aka hana yin sallah, kamar irin bayan asuba da bayan la'asar da lokacin da rana take tsakiyar sama kafin zawali. Sai ya mishi inkari, ya ce baka san cewa an hana yin sallah a wannan lokacin ba? Sai mutumin yake mamaki, yake cewa da Imam Malik: a tara anna Allah yu'adhibuni ala sala? Shin kana ganin cewa Allah zai azabtar da ni akan na yi sallah? Sallah fa na yi, ya zaka hana ni? Ai aikin alkhairi ne sallah, bal sallah ma ita ce imaduddin. Sai Imam Malik ya ce: inna Allah la yu'adhibuka ala salah, Allah ba zai azabtar da kai akan kayi sallah ba, walakin yu'adhibuka ala mukhalafati sunna. Amma ka sani cewa Allah ta'ala zai azabtar da kai akan saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kai. Don haka abin lura ba wai kyan aikin da kake aikata ba, a'a, asalin shi shi zaka lura da shi. Matukar ba shi da asali, to ko mun kyan shi a zahiri ya zama aiki mara kyau. Don haka nassosi da dama a shari'a sun zo suna nuna cewa dukkan biɗa bata ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa fa inna kulla muhdathatin biɗa. A cikin hutubar shi ta buɗe abin nan, a cikin muqaddimar shi da yake amfani da ita wurin buɗe hudubobin shi, khutbatul haja kenan, manzon Allah sallam ya kasance yana cewa fa inna kulla muhdathatin biɗa, duk wani kirkirarren abu a cikin addini biɗa ne, wa kulla bid'atin dalala, kuma dukkan biɗa bata ne. Sai manzon Allah sallallahu ya amfani da lafazin kullu. Lafazin kullu kuma yana daga cikin siyaghil umum, yana daga cikin sigogi na magana a yaren Larabci da suke nuna gamewa, ma'ana dukkan nau'in biɗa bata ne, babu wata biɗa mai kyau, biɗa dukkanta mummuna ce kuma bata ce. Haka a hadisin na Aisha, manzon Allah sallama yake cewa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk mutumin da ya ƙirƙiri wani abu cikin wannan al'amari namu na addini wanda baya cikin shi, to an mayar masa da kayansa, Allah ba zai karɓi wannan abu ba saboda ya saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wani lafazin na hadithin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk mutumin da ya aikata wani aiki wanda ba mu muka yi umarni da shi ba, to an mayar mishi da wannan aikin, ma'ana an riga an mayar da aikin ma kamar baka yi ba kenan. Allah ta'ala ba zai karɓa ba. Da haka biɗa da dukkan nau'ukanta bata ce kuma abu ne mara kyau. Shi yasa al-Imamu Malik alaihi rahmatullah a cikin wato wata magana tashi yake siffanta mutumin da ya zo da biɗa da cewa yana zargin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci amanar Allah kenan, bai isar da saƙo yadda ya kamata ba. Domin idan ka zo da wani sabon abu ka ƙara a cikin addini, kamar ka nuna cewa addini bai cika ba kenan, kana buƙatar ka mai kwaskwarima ko ka cike wani gibi da yake cikin addinin. Alhalin Allah ta'ala ya bayyana mana cewa addinin shi ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Allah ta'ala ya bayyana cewa ya kammala mana wannan addini namu. Da haka idan ka zo da wani sabon abu, kana nuna cewa kenan manzon Allah sallallahu bai isar da addinin da Allah ya aiko shi da shi ba baki ɗaya, kai kuma ka zo ka karasa wannan aikin. Al-Imam Malik alaihi rahmatullah yake cewa man ibtada'a fil islam bid'atan yaraha hasana Faqad za'ama anna Muhammadan khana risala. Yace duk mutumin da ya kirkiro da wata bid'a cikin addinin musulunci har yake ganin cewa wai bid'a ce, wani abu ne mai kyau ya zo da shi, to lalle wannan yana raya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci amanar saƙon da Allah ta'ala ya aiko shi. Saboda Allah ta'ala yana cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Dan haka bid'a dukkanta bata ne. Sai dai akwai wasu lafuza da suka zo a cikin wasu nassosi na shari'a da suke nuna kaman akwai wata bid'a mai kyau. Daga ciki kaman abin da ya faru zamanin Sayyidina Umar lokacin da ya tattara mutane a Ramadan, ya sanya musu liman guda ɗaya yana musu sallar tarawihi a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda manzon Allah sallama ya kasance a zamanin shi ya fara sallar tarawihi da mutane a masallaci, ya fito rana ta farko, ya fito rana ta biyu, rana ta uku bai fito ba. Da sahabbai suka tambaye shi sai ya ce na ji tsoron kada a farlanta muku ne. Bayan manzon Allah sallama ya rasu, wata rana Sayyidina Umar ya fito ya ga mutane suna sallah tsibi tsibi a cikin masallaci, sai ya ce to me zai hana a tattara mutane a sa musu liman guda ɗaya? Shikenan ya haɗa mutane ya sanya musu liman guda ɗaya yana musu sallah. Sai ina wasu suka yi ta mamaki, ya Sayyidina Umar zai yi abin da manzon Allah sallama bai yi ba. Sai Sayyidina Umar ya ce to in har bid'a ce wannan fa ni'matul bid'atu hadhi. To a nan Sayyidina Umar ba yana nufin bid'a ta shari'a ba ne, yana nufin bid'a ta lugha. Yace ma'ana idan har wannan sabon abu ne, shine abin da yake nufi, to madalla da wannan sabon abun. Saboda me? Saboda ai sallar tarawihi ba sabon abu ba ne a addini. Manzon Allah sallama ya sallace ta da mutane, da haka bai zama sabon abu ba. Kuma dalilin da yasa ya daina jan sallar mutane a jami'a sallar tarawih shine tsoron kada a faranta musu ita ta zama farilla a kansu. Kuma bayan manzon Allah sallama ya rasu, wannan tsoron ya gushe tunda shari'a ta kammala, ba batun kuma a ƙara sabon wani abu a cikin shari'a. Shi yasa Sayyidina Umar ya tattara mutane ya ainihin naɗa musu liman guda ɗaya. Kuma Sayyidina Umar yana daga cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da ai koyi da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Ku yi riko da sunnata da kuma sunnan khalifofina shiryayyu masu shiryarwa. Don haka Sayyidina Umar abin da yayi ba bid'a sunan shi ba, raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Don haka wannan kwata-kwata babu hujja a cikin shi ga waɗanda suke ƙirƙiran wasu bidi'o'i a cikin addini. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana tsari daga bid'a ya kuma datar da mu zuwa ga bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci, sai Allah ya sake sada mu a shiri na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له